Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa matasa namu na Nijar musamman. Bisa wannan abin da ya faru tsakanin Nijar da Nijeriya, kuma bisa raddi da aka zo ana yi na harkar Nijar da Nijeriya nan. Anan abun da nake so in gaya ma matasanmu na Nijar gaba ɗaya shine a gaishe ku, a gaishe ku duka matasan Nijar, wanda lokacin da aka zo aka taɓa ƙasanmu, aka zagi ƙasanmu, kuka hito kuka mai da raddi. Wanda ya zagi kuka mai da mashi da zagi, wanda ya magana kuka mai da mashi da magana kamar ta. Wannan shine Nijar kin da ya kamata mu tahi a haka a kariyarta. Matasanmu dukkanku, dukkanku gaba ɗayanku wanda kuka ma 'yan Nijeriya raddi, ko mawaƙansu, ko malumansu, ko 'yan TikTokinsu, ko 'yan fina-finansu, dukka ina jinjina muku. Allah ya muku albarka. Dukka matasan Nijar, ku ci gaba da haka. Uwayenmu an yaudare su, an ce musu Najeriya da Nijar guda ne, amma kuma sai su suka riƙe amana uwayenmu na Nijar, amma uwayen Nijeriya ba su koya ma ɗiyansu su riƙe wannan amanan ba. Yanzu mu matasa lokaci ne yayi na cewa mu ma mu gane ba zan mu ɗauki raini ba ga kowane ne. Duk wanda ya zo ya ɓace mu ko ya ɓaci ƙasarmu, babu zancen ku yi haƙuri, kuma babu zancen mu hito mu ce muku yi haƙuri. Ku mai da raddi yanda ya kamata, ku mai da raddi. Duk wanda ya taɓa ƙasa yau, wallahi Nijar kinmu nan ita ce ƙasarmu. Cikin babban abun da yasa aka raina Nijar, aka raina ɗan Nijar, shine haƙuri da ɗan Nijar yake da. Sai ƙasashen waje da mutanen ƙasashen waje suka raina mu. To yanzu matasa kun gane da cewa wannan abun ya ƙare. Colonel Ibro a wani babban taro da ya yi da masu gari na frontier bakin Nijar da Nigeria, ya ce a da ana cewa Nijar da Nigeria ɗaya ne, to yanzu abun nan ya ƙare. Colonel Ibro ya gano yaudaran nan dole ta tsaya. Kenan matasa, ku ci gaba da yi, ku ci gaba da kare ƙasarku, kar ku ɗauki raini ko daga wane ne. Cikin ƙasarmu muna da matsaloli, mu gyara abunmu cikin ƙasarmu, amma kan mu yarda wai wani ɗan waje ya zo ya ta zagin mana ƙasa ko ya zagin mana mutane ko ya ci mana mutunci. Duk girman shi, duk mutuncinmu da shi, in ya taɓa mana ƙasa mu ma mu taɓa shi. Ina jinjina muku matasan Niger. Allah ya ƙara sa mu ƙara wayewa, mu ƙara mazakunta na kare ƙasa, ba wai kawai bisa social media ba, a da gaske ma ko a wani wuri kake zamne a majalisa, idan an taɓa ma ƙasa kakka yi shiru, kakka ji tsoron kowa. Mu waye kanmu, mu tashi da aikinmu, mu ci gaba da addu'a. Ƙasanmu nan tamu ce, kuma ba wanda zai zo ya ɓata ta mai mu shiru. Allah ya muku albarka matasa namu na Niger. Insha Allah, Allah ya ɗaga ƙasanmu, kuma Allah ya kama ma shugabanninmu bistahiya. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lahiya. To zancen sefa, zancen franc CFA da harkan BCEAO da hamma harkan zama mu cikin UEMOA. Wannan shine sababin wai ƙasashen mu sun kasa ci gaba. Wai dole dole ne in muna so mu ci gaba sai mun hita daga sefa, ko kuma ya ne ake tahiya? Wannan yau shine bidiyo namu. Cikin wani littafi da wani shahararren ɗan siyasa, Professor Kulubali Mamadu, shine tsohon firizidankin Assemblée Nationale na Cote d'Ivoire. A lokacin da ya gano wasu takardu da aka aje na harkar tahiyan Faransa da ƙasashe namu na Afirka, Afrique de l'Ouest musamman, sai ya hiddo littafi. Cikin shi ya maganganu alaƙoƙi da yawa, alaƙoƙin tsaron gida, alaƙoƙin kasuwanci, alaƙoƙin sada zumunta da har alaƙan kuɗi da sefa namu na Nijar tare da Faransa. To ni yanzu anan ne zan yi magana na abun da aka zo aka kukkulle mu. General Tchiani ya ce wani cikin interview shi cewa an dabaibaye ƙawawunmu da dabaibayu da yawa, kuma kun ce wannan dabaibayin zai ci lokaci tunda an yi mana wayo ne da takardu an dabaibaye mu. To cikin dabaibayin nan shine franc CFA. Cikin maganan franc CFA da ya rubuta shi Dr. Kulubali Muhammad cikin littafin shi, bayani na ya nema aka zo aka ƙirƙiro ma franc CFA, aka samu sharaɗai da lokacin kuma da aka zo aka kafa Union Monétaire West African, UEMOA kenan, kuma da aka ƙirƙiro aka buɗe BCEAO. Duka abubuwan nan, 'yan uwa, a taƙaice Faransa ce ta sa duka sharuɗanta, ta ce ma Shugabanninmu lokacin har da su Diori Hamani, su Houphouët-Boigny da sauransu dai, shugabannin Cote d'Ivoire da Senegal da Niger da Benin da sauran ƙasashe namu na Afrique de l'Ouest. Da aka ce musu ga sharuɗan da za a bi, za a ƙirƙiro kuɗi wanda sunan shi Franc CFA. Franc CFA zai riƙa mu'amala ne a ƙasan franc français a lokacin, tun kayan su yi euro kenan, kuma zai riƙa tahiya ne ƙasan Banque Centrale na Faransa. Franc CFA zai zamanto kuɗi ne na mu'amala wanda Faransa take riƙe da valeur kin shi, Faransa take riƙe da yanda za a riƙa shiga da huta da shi, kuma duka ƙarhin shi yana hannun Faransa. Faransa, dukka shuraɗan Franc CFA ita ta sa shugabanninmu suka sa hannu. Ƙarin ɓacewa, sai Faransa ta zo ta ce musu su yi wani abu wanda sunan shi Union Monétaire Ouest Africaine, wanda ita ce UEMOA, wanda ƙasashenmu nan da suka zo suka sa hannu su ma a ciki, da ministrori na finance da a lokacin nan suka yarda da shuruɗai duka gaba ɗaya. Kawai su dai abin da suka yi da sunan ƙasashenmu su sa hannu ne. Da baibayi cikin da baibayi, shuruɗai cikin shuruɗai, duka économie mu, duka kasuwancinmu, duka kayan arzikinmu sai aka ɗar masu tare da franc CFA, sai aka ce mana da shi ne za a riƙa aiki. Sai ya zamanto baiwa mu yi mu'amala da wasu ƙasashe su biya mu da dola ko su biya mu da kuɗin ƙasansu. Sai ya zo baiwa mu hita mu sayi wasu kaya da dolar kinmu, sai dai mu zuba sefan mu, sai mu je Faransa ta ba mu franc français a da, yanzu kuma ta ba mu euro, da shi ne zan mu tahi. Kasuwancinmu gaba ɗaya a hannun Faransa yake, me zan mu saya, me zan mu saida. A haka, 'yan uwa, ya ne zaka yi ka samu incin kanka bisa harkan kasuwanci, kuma ya ne zaka yi ka ci gaba? Ƙarin mugun abu da aka zo sai aka yi zancen BCEAO. BCEAO, 'yan uwa, abun da ya kamata mu gane, ba a BCEAO ƙasashen mu suke aje kuɗin su ba, a Banque Centrale na Faransa ake aje kuɗi. BCEAO nan kawai wani gida ne an yi shi vide, ana ƙirƙira wasu sefa ko ana kawo sefa ana ajiyewa ko ana ajiye wasu takardu. Hakikanin arzikinmu Faransa suke ajiye shi, ko kuma in ma yana ajiye a wani wuri a cikin BCEAO, Faransa take sawa. Abin da za ku gane, wai a majalisin BCEAO dole akwai mutum biyu na Faransa wanda su shuruɗansu da maganansu tana da ƙarhi kamanta kaman ƙarhin duka wasu ministrori ko kuma wasu agents na BCEAO. Mutum biyu na Faransa wanda za su riƙa aiki ne da Ministère de la Finance kuma da harkokin Trésor kin France. Zai zamanto kenan ba abun da za ku iya yi ba tare da su wa'annan mutum biyun na cikin BCEAO wanda Faransa ne, 'yan Faransa ne sun ajiye muku su. Idan ba su yarda ba, ba ku iya yin wani gyara na harkan shi. Sai ka zo karewa da karau, har wani lokaci da aka zo aka yi zama 2004 kenan, nan da ba da jimawa ba, shekara 20 da suka wuce, na cewa ministrori namu na finance na kasashenmu na BCEAO suka ce ya kamata a dan samu a yi gyara, a yi wani sasantawa. Faransa ta zo ta ce ƙananan shuraɗai ta yarda a gyara, amma manyan shuraɗai Faransa ta ce ba ta yarda a sake su ba. A taƙaice dai, 'yan uwa, ƙasashenmu nan, musamman ma yanzu AES, in ba mu hita daga sefa ba, in ba mu hita daga UEMOA ba, in ba mu daina aiki da harkokin BCEAO ba, ba inda za mu ta yi. Kuɗin mu nan, idan ba mu yi sabon kuɗi namu na AES ba, to ba inda zan mu ta yi. Tunda in dai muna bin shuruɗan UEMOA, in dai muna bin shuruɗan BCEAO, to shuruɗan Faransa ne tab tab muke bi, kuma ba a sa wannan shuruɗan ba don ƙasashen mu su ci gaba. An sa wa'annan shuruɗan ne don su tallafa arzikin ƙasar Faransa, ba don su tallafa arzikin ƙasashen mu ba na Afrique de l'Ouest, ina ma kuma yanzu ƙasashen mu na AES. Kenan dole ne yanzu shugabannin mu, duk yanda ake, a yi sabon kuɗi da sunan AES, mu hita da duka wannan shuruɗan. In dai ba a yi su ba, to ci gaban mu gaskiya sai dai mu yi wata magana daban, kuma sai dai Allah ya gyara. Tunda in baka da independence na kuɗi, abin ci gabanka zai yi wahala. Lokacin kuɗin AES sababbi yanzu ne. Muna fatan kuma shugabanninmu, kamar yadda suke maganan sabon fasforkin nan da za a fara hiddo shi kwanan nan, kuɗinmu na AES a ce an fara hiddo su kwanan nan, kuɗi masu valeur, kuɗi masu shiga a duka bankuna na duniya, ba kamar sefa ba wanda daga Afrique de l'Ouest ko Afrique Centrale ba iya hita. Allah ya samu dace.